Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi ajma'in. Cikin jin daɗi da farin ciki da walwala, ina taya mu murna kuma ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci da Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda ta ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Wala Allah wani ya yi tambaya akan cewa me isa 'yan Shi'a suke raya munasaba ta aure, kuma auren ma na Saida Fatima salamullahi alaiha, wace natija ce a cikin haka? To lallai in dai mutum ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan ba zai zame masa baƙon abu ba, saboda shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine abun koyi a komai. Kuma kamar yadda ya zo wata rana wani mutum ya zo ya yi sallah, sai ya tashi zai tafi, sai manzon Allah yake cewa ka dawo ka sake sallah. Sai da aka yi haka so wani adadi, daga ƙarshe manzon Allah ya tashi ya yi sallah, sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ba wai sallah kaɗai ba, ita sallah a nan an yi magana a kanta ne saboda ita ce umududdin. Amma kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to haka nan dukkanin dangogin ayyukan addini manzon Allah yana cewa ku yi su yadda kuka ga na yi. Manzon Allah shi ne malami akan komai. Duk wata nukuɗa da ka sani a addinin Musulunci, to babu wata nukuɗar da manzon Allah bai koya mana yadda ake yin ta ba. Saboda haka musamman aure, aure da Allah Maɗaukakin Sarki, manzon Allah yake cewa babu wani gini a cikin addinin Musulunci mafi soyuwa a gun Allah irin ginin aure. To kaga ashe kenan dole ne mu komo makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a koya mana yanda ake yin aure. Saboda haka shi wannan auren na Sayyida Fatima salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam wani aure ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin duniya baki ɗaya. Hakanan a tarihin addinin Musulunci. Ko a lokacin jahiliya ba a taɓa yin aure, to dama ai kaga bai kamata ma ka kawo magana zamanin jahiliya ba. A tarihin duniya ba a taɓa yin aure irinsa ba. Wanne irin aure ne? Shine auren da ya haɗa waɗanda dukkaninsu sun dace da juna 100%. Ba a taɓa yin wannan ba. Annabawan Allah sun yi aure, amma ba mu taɓa jin labari akan cewa akwai wani annabi da ya auri ma'asumiya ba. Dukkanin matan annabawa gabaki ɗayansu babu ma'asumiya, dukkaninsu babu ma'asumiya. Amma Imam Ali alaihi salam, hakanan imamai, hakanan su kansu imamai, sauran imamai bayan Imam Ali alaihi salam, domin kamar yadda ya zo cewa wani hadisi daga Ali bin Mahdayar, daga Ali bin Asbat, ya ruwaito cewa wata rana Abi Abdullahi alaihi salam ya an rubuta mishi wasiƙa cewa shi Ali bin Asbat ɗin ya rubuta masa wasiƙa cewa ya yi masa bayani ko kuma ya ba shi shawara dangane da abin da ya shafi 'ya'yansa mata. Menene dalilin da yasa yake so ya yi masa bayani a cikin al'amarin 'ya'yansa mata? Ya ce ni na rasa wanda yake kamar ni. An fuskanta ai. Wato shi yana so ya ce ba zai bayar da 'yarsa ba sai ga mutumin da ya tattaro dukkanin kamala irin tasa. To shine sai ya sake rubuta masa wasiƙa yake cewa da shi ni ma na yi burin irin wannan abun naka. Ya ce amma ba za ka samu wannan ba, ba za ka taɓa samun cewar ka samu kwabo da kwabo ba. To amma ita Saida Fatima salamullahi alaiha da ita da Imam Ali dukkaninsu kwabo da kwabo, wato kowa ma'asumi ne. Nukuɗa ta gaba a gurguje zan yi takaita shine Shi wannan auren yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana da alaƙa da Allah, wadda wannan alaƙar babu wani abin halitta da ya isa ya gano girmanta. Misali, shi al'amarin aure gamu da abin da aka sani shine ba mutumin da zai zame maka waliyi na aure sai mutumin da ya fi kowa kusanci da kai, ko shaƙiƙinka, ko wani babban masoyinka, ko kuma wani mutum wanda dai baka da kamarsa. Shi ne wanda yake zama waliyinka ko ya zama waliyin ‘yarka. To Imam Ali alaihi salam da manzon Allah, duk duniyan nan gabaki ɗaya manzon Allah ba shi da wani makusanci da ya wuce Ali. Kenan inda a ce wani mutum ne zai auri Sayyida Fatima ba Ali ba, to da Imam Ali ne zai ɗaura wa Sayyida Fatima aure, tunda manzon Allah ba shi da wani mutum wanda ya kai Ali a wurinsa. To shikenan sai ya zama kuma Alin shine kuma zai auri Fatima. To yanzu idan ka cire shaƙiƙan manzon Allah wanda suka fi kowa kusa da manzon Allah, idan ka cire Ali, ba wanda ya rage maka duk duniya sai Allah. Sai Allah. In dai ka cire Ali, tunda shine mafa'ulin bihi ko, to saboda haka yanzu dole sai dai ya zama Allah. Shi yasa sai ya zama ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha, sai ya zama Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya fara ɗaura mata aure. Manzon Allah Muhammad, Allah ne ya ɗaura mata aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ni mutum ne irinku, ina aurar ‘ya'yanku, sannan kuma kuna aurar ‘ya'yana. Ina aurar ‘ya'yanku, saboda haka amma banda Fatima. Saboda haka ita Sayyida Fatima al'amarinta na Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya ɗaura wa Sayyida Fatima aure tun ranar da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah. A ina? A Sidratul Muntaha. Tun a rannan Allah maɗaukacin sarki ya ɗaura auren Sayyida Fatima da manzon Allah da Imam Ali alaihi salatu wassalam. To bayan nan sai nukuɗa ta karantarwa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu abubuwa da dama a cikin al'amarin auren yarsa Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda kamar yadda na faɗa dole yanayin taron ya nuna dole sai dai a taƙaita. Abu na farko shine sadaki. Wane irin sadaki aka yi mata? Abu ne sananne cewa ita Sayyida Fatima, Allah maɗaukakin sarki ne ya aiko da mala'ika Jibrilu lokacin da Sayyida Fatima take cewa, ya Rasulallahi, menene bambanci tsakanina da sauran dukkanin 'ya'ya a cikin al'amarin sadaki? Saboda shi sadakin da aka yi, manzon Allah ya koya wa mutane inda ake yin sadaki mai sauƙi, yanda sunnar manzon Allah ta nan ɓangaren za ta zame wa mutane abu mai sauƙi. Wasu ce dirhami 50, akwai ruwayoyi wajen guda bakwai, sai dirhami 500, kamar yadda ya zo a cikin Kafi, dirhami 300. To saboda haka shine sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa Allah maɗaukacin sarki ya sanya sadakin Sayyida Fatima salamullahi alaiha ya zama ceton masu saɓo a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi kuma wannan sadakin da aka bayar fa, shi kuma wannan sadakin da aka bayar ya aka da shi? Manzo Allah ya koya mana abubuwa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya raba sadakin gida uku. Aka raba sadakin gida uku. Sadaki na farko shine, sadaki na farko da aka raba shi gida uku, aka siyo wa Sayyida Fatima kayayyakin rayuwa na gida. An ji ko? Kaga wannan sunnar manzon Allah ce. Sannan kuma kaso na biyu Aka siyo mata dukkanin abin da aka siyo na kaso biyun gaba ɗaya, turarurruka aka siyo mata na angwanci. Gaba ɗaya turarurruka. Sadakin Saida Fatima wanda aka bayar a duniya, to kaso 1/3 gaba ɗaya an siyo turare ne. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kaso na uku kuma shine, an fuskanta ko? Kaso na uku shine aka ɗauke shi kacokaf aka baiwa Saida Ummu Salama, aka ce ta ajiye wa Saida Fatima. Wanda daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi wannan rabon kasan na ƙarshe ya mayar wa Imam Ali alaihi salam, yayin da yake gaya masa cewa shi aure babu makawa idan mutum ya aure, manzo Allah ya ce cewa babu makawa a yi walima. Akwai sahabbai makusanta Imam Ali irin su Salman al-Farisi, irin su Miqdad, irin su Huzaifa, sun hahaɗa wa Imam Ali kuɗaɗe masu tarin yawa. Manzo Allah ya umarce shi to ya kirawo mutane a zo a shirya walima. Aka dinga kiran mutane maza da mata, har mutanen da suke cikin gona ma, gonaki, sai da suka baro gonar suka taho walimar Saida Fatima. Mala'ika Jibrilu da mala'ika wato Mika'ilu, mala'ika Jibrilu ya taho da mala'iku 70,000, haka shi ma mala'ika wato Mika'ilu shi ma ya taho da wato mala'iku 70,000, dukkaninsu sun taho walimar Saida Fatima salamullahi alaiha. Aka zo aka shirya abinci mai daɗi da gurasa da nama da romo, aka kira mutane maza da mata. Kuma a wannan gurin shi ma sai da aka ga wato mu'ujiza irin ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wace mu'ujiza? Shine abincin da aka yi ta ci baya raguwa. Ana ta cin abinci, ana ta ɗiba, amma abincin ya ƙi ƙarewa a walimar Saida Fatima salamullahi alaiha. To bayan nan, bayan an gama cin walima, a gurguje nake a tsatsallake, dare yayi, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai ya ji cewa yanzu yau gashi an zo wata rana wadda wannan rana kuma dama kamar yadda muka sani cewa duk manzon Allah ya koya mutane yadda ake yi, saboda kafin a fito wannan walimar sai da manzon Allah ya umarci matansa su je su yi wa Sayyida Fatima ado. Wasu daga cikinta suna yi mata kwalliya, wata ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta zama ta taje mata kanta. Haka suka zo suka shirya ta aka fito wajen wannan walima ɗin. To bayan an zo an yi wannan walimar kuma dare ya yi, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa yau Saida Fatima an zo wata gaba da za ta ji wani raɗaɗi na rashin cewar ita mareniya ce, yanzu ba ta da uwa. Saboda haka yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bari ya zo ya kwafe mata wannan makwafin na wannan maraicin nata. Manzon Allah ya kirawo Saida Fatima ya sa mata wannan rigar da mala'ika Jibril ya zo da ita daga aljanna. Sannan manzon Allah ya kirawo alfadarinsa, ya kirawo Salman, yake cewa ya ja shi. Manzon Allah yana rakiya tare da sauran matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To lokacin da aka taho, kamar yadda na faɗa cewa a yanayin ya nuna dole sai dai a takaita, to an yi wasu abubuwa a gaban manzon Allah kuma bai ce komai ba. Kuma kamar yadda muka sani cewa duk abin da aka yi a gaban manzon Allah bai yi magana ba, ko kuma abin da ya ce a yi, ko haka dai, kamar dai wannan ka'idar ta sunna, to wannan abin ya zama sunna. Lokacin da aka taho da matan wato ‘ya'yan wato Abdulmutallib da matan muhajirun, an gane ko, muhajirin da ansar, suna wato wannan rakiya na Saida Fatima a wannan tafiya ɗin, suna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jagorantar su. To a lokacin nan kaga a gaban manzon Allah ne, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saida Ummu Salama, kamar yadda muka faɗa cewa ita kusancinta ma da manzon Allah, kusancinta da Saida Fatima ya kai ga cewa rabo 1/3 sadakin ma ita aka baiwa ajiya, aka bata amana.
Wannan baiwar Allah zaka ji duk wani abu da ya shafi amana sai ka ji an ce ita. To yana da kyau mu kalli wannan abun. To sai Ummu Salama sai ta rera waƙa. An gane ko? Suka dinga rera waƙa, an tafi kaita ana rera waƙa. Me take cewa? Washkurnahu fi kulli halatin man kashafa makaruhin wa afatin tufda bi ammati wa khalatin bil wahyi minhu war risalati. Ta yi waƙoƙi da yawa. Karɓa suka yi, inda ka san inda ake yin gaɗa a da, haka aka yi. A wannan lokacin sai Aisha ta ce menene? Wazkurna ma yuhsina fil mahadirin bidinihi ma'a kulli abdin shakirin wa shukrin lillahi al-azizil qadiri wa kassaha minhu bi duhurin ɗahirin. Ta faɗi wannan. Aisha ce ta rera wannan waƙar. To bari mu ji abin da Saida Hafsa take cewa lokacin da aka tafi ana rera waƙa. Ta ce, Fatima khairin nisa'il bashar, faddalaki Allahu ala kullil wara, zawwajaki Allahu fatan fadila, wa man laha wajhuka wajhil qamar, bifadli man kassa bi ayyi zamar, a'ni aliyan khairi man fil hadar. Ku kalli wannan nukudar tata da ta yi bayani, ta yi bayani, ta ce to kai ina nufin fa Ali wanda duk wanda ya zo gurin nan ya fi shi. Kuma sannan tana magana ita Fadima ita ce wato mafi alkhairin dukkanin mata. Allah ya fifita ki a cikin dukkanin halitta. Allah da take cewa da wanda wannan fuskarsa kamar wata take, Allah ya fifita shi. Ta ce kai ina nufin fa Ali wanda shi ya fi duk wani wanda ya zo wannan gurin. Kar ka manta fa har da mala'iku a gurin. Sannan haka dai suka yi ta faɗa, suka yi ta rera waƙoƙinsu. To bayan nan sai aka ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya keto cikinsu ya shigo. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya keto, sai ya kirawo Sayyida Fatima. Da ya kirawo Sayyida Fatima sai ya riƙe hannunta. An fuskanta ko? Da ya riƙe hannun Sayyida Fatima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kirawo Ali, sai ya kamo hannun Sayyida Fatima sai ya ɗora akan hannun Imam Ali alaihi salam. Da ya ɗora hannun Sayyida Fatima a hannun Imam Ali, sai yake cewa Allah ya yi albarka ga 'yar Annabi Muhammad. Manzo Allah da kansa ya ce Allah ya yi albarka, Allah ya yi albarka ga 'yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To bayan nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce da Imam Ali, sai ya ce ya Ali, ya ce wannan ita ce Fatima ajiyata a gurinka. Kar mu manta ya ɗauki hannunsa ya ɗora a hannunta, ya ce ya Ali, wannan ita ce Fatima ajiyata a gurinka. Ya ce ya Ali, madalla da wannan, madalla da Fatima. An fuskanta ai. Ya ce wannan ita ce Fatima ajiyata a gurinka. Sannan manzo Allah ya sake cewa ya Ali, madalla da Fatima. Sannan manzo Allah ya juyo wajen Sayyida Zahra ya ce ya Fatima, ya ce madalla da miji Ali. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya yi albarka a cikin al'amarinku, Allah ya yi albarka a cikin al'amarinku. An fuskanta ko? To sannan kamar yadda an sha karantawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a kawo masa ruwa. Aka kawo masa ruwa a cikin wani abu mai kama da ƙwarya mai ƙyalli da wani irin ruwa. Da aka kawo masa wannan ruwan, sai manzon Allah ya ɗebi wannan ruwan, sai ya kurkure bakinsa, ya ɗebi ruwan ya cika bakinsa da ruwan, sai ya kurkura. Sannan sai ya sake mayar da wannan ruwan ciki. An fuskanta ko? To da ya sake mayar da wannan ruwan ciki, sannan sai manzo Allah ya sake ɗiban wannan ruwan sai ya jiƙe kan Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Duk fa a wannan biki kenan. Bayan ya jiƙe kanta, sai ya sake ɗebo wannan ruwan, sai ya jiƙe ƙirjinta da shi. Sannan bayan ya jiƙe ƙirjinta, sai ya sake ɗebo wannan ruwan, sai ya jiƙe tafukan hannun Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Bayan nan sai ya sake kirawo Imam Ali duk a gaban mutane, sai ya yi masa irin yadda ya wa Sayyida Fatima. Ya zo, manzo Allah ya jiƙe kansa, ya ɗebo ruwa ya jiƙe masa ƙirjinsa, ya jiƙe masa abin nan. A wannan lokacin aka ce idan ka ga yanayin abin da ya faru, Imam Ali alaihi salam yana matuƙar jin kunyar Annabi Muhammad. Kuma yanzu gashi gashi ya ma ɗauko hannunsa ya ɗora a kan, ya ɗauko hannun Sayyida Fatima ya ɗora a kan hannunsa. Sannan kuma ga irin wayannan abubuwan da aka yi. Aka ce Sayyida Fatima da ta ɗan yi satar kallo, ta ɗan kallo Imam Ali, da wani irin haske ya ƙara haskewa. Kar manta lokacin dare ya yi. Nan ma sai da aka ga mu'jiza, sai da aka ga mu'jiza Muhammad. To saboda haka bayan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya umarci mata, ya ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya fita, kowa ya fita, duk ku tafi. Shikenan, alhamdulillahi, an sallami kowa, kowa ya tafi gida. To a wannan lokacin akwai Asma'u binti Umais. Wai wace ce Asma'u binti Umais? Ita ce matar wato ainihin Ja'faru Tayyar, a Ja'far bin Abi Talib. To sai da Asma'u binti Umais sai ya zama yanzu tana so, wato an gane ko, sai ya zama ita Asma'u binti Umais ita kaɗai ce bata tafi ba, sai ta tsaya a zaure kamar yadda mun sha karantawa. Lokacin da manzon Allah ya gama abin da ya yi wa Saida Fatima, irin bayanai da sauran dai abin da ake yi wa yarinya lokacin da aka kai ta ɗakin miji, an fuskanta ko? A wannan lokaci sai manzon Allah ya gama, sai ya zama zai fito. Da ya fito sai manzon Allah ra'a sawadan faqala man anti? Manzon Allah sai ya ga duhu, sai ya ga duhu kamar irin duhun hijabi. Bayan manzon Allah ya ce kowa ya fita, amma da ya zo ya gama abin da yake shi, ya baro Imam Ali da Saida Fatima a yanayin da ya ba su. Saboda haka da ya zo zaure kuma sai ya ga Asma, ya ga duhu kamar sista. Sai manzo Allah ya ce man anti, wace wannan? Saboda haka sai qalat, sai ta ce Asma'u binti Umais, Asma'u ce ya Rasulallah. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ba na ce kowa ya tafi ba? Sai ta ce haka ne ya Rasulallah, ka ce kowa ya fita. Sai manzon Allah yake cewa to me kike? Sai ta ce ba wai ina nufin zan saba maka ba ne ya Rasulallah, ka ce kowa ya fita, amma ba ina nufin in saba maka ba ne ya Rasulallah. Saboda haka sai ce to menene ya zaunar da ke? Sai take cewa ni Sayyida Khadija ta bani wani alkawari wanda ta yi mini bayaninsa akan cewa idan wannan ranar ta zo to in je in yi wannan abin. To ka san shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin kowanne irin yanayi idan aka ambaci Sayyida Khadija to fa sai ya kuka. Ba a taɓa ambatan, ai a baya ma yayi kukan sanda aka zo aka haɗu ana ta biki a cikin gida. Ai ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta gaya masa, ta ce ya Rasulullahi gashi mun haɗu, gida ya haɗu. Ta ce wallahi inda Khadija tana da rai to da zuciyarta za ta yi farin ciki a yau. Kawai tana faɗar wannan abun sai manzon Allah ya fashe da kuka. To kaga a nan ka kalli dai farin ciki, iya farin ciki na wannan lokacin. Amma gashi Asma'u binti Umais ta ce ta karɓi wani alƙawari a wajen Saida Khadija, ta gaya mata duk ranar da aka kai ‘yata Saida Fatima to Asma'u ki je ki mata kaza, ki mata kaza, ki gaya mata kaza da kaza. Saboda an ce a wannan daren yarinya babu wanda take buƙatar ta ji bayaninsa a duk duniya sai uwarta, sai kuma wata makamanciyar uwarta. To bayan nan manzo Allah ya fashe da kuka, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ya dai yi bayanansa kamar yadda ya saba. Duk sanda aka yi magana, aka yi batun Khadija, ya kukansa, sai ya faɗi ayyukanta. Saboda haka ya kamata ke ma ki zama idan mijinki zai bayanin ki, ya faɗi ayyukanki. Na faɗa a farko cewa manzon Allah shine malamin addini. Duk wata nukuɗa tana da ko abun koyinta ne a gurin manzon Allah. Idan ka ga kayi wani abu wanda ba manzon Allah ne ya koya maka ba, to waye koya ma? Dole ne ya zama wannan abun shedan ne ya koya maka, saboda duk wani abu da aka san na Annabi Muhammadu, to sai dai ya zama na shedan. An fuskanta ai. Manzo Allah ya farfada Khadija kaza, Khadija kaza, an sha faɗi Khadija kaza. Sai ya sake tambayar Asma'u binti Umais, sai yake cewa, "Asma'u, ina haɗa ki da Allah, ina haɗa ki da Allah, wannan abin ne ya sa kika tsaya?" Kai dai ka san ko babanka ne ya haɗa ka da Allah ka faɗa. Asma'u ta ce, "Ya Rasulallah, na rantse da Allah, wannan abin shine ya sa na tsaya ban tafi ba." Saboda haka sai manzon Allah ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ya Asma, ya Asma'u," manzon Allah ya ce, "Allah ya biya miki bukatunki na duniyanki da lahirarki." Yanzu kai mutumin da manzon Allah ya yi wannan addu'ar, ai kai ka san ya cinye ko? Saboda haka bayan an mata wannan addu'ar, manzon Allah ya ce, "Koma, koma ki je wajen Sayyida Fatima." Sayyida Asma'u binti Umays sai ta sanar da Imam Ali da Sayyida Fatima. An fuskanta ai. Aka ce sai tana ganinta, sai wani irin farin ciki ya samu Sayyida Fatima, sai ta yi murmushi. Tana yin murmushi, sai Asma'u ta rungume ta. Aka ce sai ta buɗe hannayenta haka, sai ta sa a kan Sayyida Fatima, a kan gashin Sayyida Fatima, ta danƙe, ta ska mata bakinta. A lokacin Imam Ali yana kallo yana murmushi, sai ta yi mata raɗa, ta gaya mata kaza da kaza da kaza da kaza, mahaifiyarki ta ce mana in ce da ke kaza da kaza. Kawai sai Imam Ali ya ga kawai ana yi wa Asma, ana yi wa Sayyida Fatima bayani, ita kuma tana ta murmushi, tana ta jin daɗi, tana ta dafa kafaɗar Asma'u bintu Umais. Saboda haka sai ya zama Sayyida Fatima a cikin lokaci ta samu cikin nishaɗi, kuma Asma'u ta fito bayan ta isar da wannan saƙo. Waɗanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kamar yadda na faɗa, zan takaita saboda yanayin lokaci da kuma an zaunu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
Dan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala dangane da ni'imarsa wadda ba ta ƙididdiguwa a kanmu, bisa raya mu da kuma nuna mana wannan rana da muka alƙawarta wa kanmu, wanda sanarwa ta gabata tun wancan satin cewa idan Allah ya raya mu ya nuna mana wannan rana, za mu zauna domin gabatar da wannan munasaba mai albarka. Da kuma babu shakka an zaunu gaskiya, duba da cewa ga dare yayi, ga lokaci yana daɗa ja, to ba tsawaitawa zan yi ba. Na farko dai ina yin godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa wannan dama da ya bamu wajen gabatar da wannan lamari na wannan taro, saboda wato nuna koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Wato lallai haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya kasance gare ku a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ga wanda yake nufin Allah da ranar lahira. To idan mun duba za mu ga cewa akwai abubuwa da dama da suka gudana a wannan gurin, wanda abubuwan koyi ne wanda musulunci ya zo mana da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi.
Saboda haka yana da gayar muhimmanci ya kasance muna ƙoƙari wajen taɗabiƙi na abubuwan da muka koya a majalisi irin wannan. Abin da yake so in ja hankalin mu a kai shine wato irin muwafaka da wannan taron namu na yau ya samu. Na farko dai, idan mun duba, ina jin su waɗanda suka sa taron hasashe ne cewa watakila ranar ta dace da irin wannan ranar ta yau. Kuma bisa al'adar wannan makarantar tamu, duk lokacin da taro irin wannan ya zo, to mukan sa shi ne ya dace da irin wannan ranar ta Litinin da yake akan taru mu yi addu'o'i a irin wannan ranar ta yau. To sai a sa abin sai ya zama wannan ranar addu'a din ta narke a cikin wannan taro din. To sai ya zama tun wancan satin an sanya cewa yau din za a yi wannan taron. To kuma Allah cikin muwafakarsa sai ya zama ranar ta dace da exact ranar da aka ita wannan lamari ya faru na wurin Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam. To kaga wannan wata muwafaka ce daga Allah da dacewa. Sadaka muna gode Allah bisa wannan muwafaka da ya mana. Sai kuma sunnar da su yan uwa masu shirya wannan taro suka saba wato ɗabbakawa a cikin irin wannan rana, wanda suka kira shi da menene na masoya, ranar masoya. To idan mun duba za mu ga cewa Allah ya mana wata muwafaka a wannan shekara a wannan garin namu a yan kwanakin baya da suka gabata, inda wani aure ya faru tsakanin waɗansu bayan Allah, wanda kaga dai ni ne ma na wali Fatima, an fahimta, amma wallahi ban taba ankara ba sai aka zo walima, sai na ankara da wannan abin cewa da wadda zai aure ta da ita abin ya dace kusan irin shigen irin na Imam Ali da Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Shi sunansa Ali, ita kuma sunanta Fatima. To sai ya zama suna daga cikin waɗanda aka zabo aka raya wannan wato ranar masoyan da su a wannan muhalli din. An gane? To sannan kuma wani babban al'amari da ila da dacewa da wannan taron namu shine ayi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad kafin faɗe shi. Muhammad wa ali Muhammad. Akwai wani babban ɗa ga Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha wanda ya sadaukar da komai nasa wajen raya ambatan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha a wannan yankin namu na Kano da ma faɗin Najeriya baki ɗaya, shine Sayyid Sharif Al-Alawi, wanda Allah ta'ala cikin hikimarsa Allah ya dasa wato wannan wato ya assasa reshe na wannan makarantar ta Al'alawi, ita ce Safinatun Naja Foundation a wannan garin namu, kuma da ƙarfin gaske, domin duk wannan yankin namu, duk inda ka ji wani reshe na Safinatun Naja a wannan yankin namu, to tushensa daga Dawakin Kudu ne, ƙarƙashin Sidi Abban Kamal, ai Abban Kamal. To sai zama Allah cikin mawafakarsa kuma ya zama takanas ta Kano tun daga waccan makaranta na Safinatun Naja Foundation an kawo mana wata kyauta wadda gaskiyar magana ni ma ban san abin da yake cikin ta ba har sai mun buɗe insha Allah. Sadaka kaga shi ma wannan wata muwafaka ce, sai Allah ta'ala ya datar da mu, kuma shi ma dan Sayyida Fatima da Zahara ya zo ya danka mana wannan kyauta da hannunsa. Wannan rashin wace irin ni'ima ce wacce ta cancanci godiya ga Allah subhanahu wataala. Saboda ka ƙarin salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka muna godiya ya Sidi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, a kuma isar da saƙon godiyar mu da gaisuwar mu zuwa ga Sharif. Allah ta'ala ya kara masa lafiya da yalwar arziki da kuma bawa wannan tafarki na ilan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kariya a duk inda suka kasance dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji kan magabata da suka gabata, Allah ya raya zuriya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah kuma ya hada mu a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya sama cikin cetonsa da iyalan gidansa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Sannan abu na ƙarshe da nake so in karkare da shi shine wato wa'azin da ya kamata mu tashi da shi a wannan muhalli din. Babu shakka Allah ta'ala ya sanya wa waɗannan 'yan uwa fikira na duk lokacin da aka zo taro irin wannan, to sukan yi ƙoƙari su ba wa 'yan uwa waɗanda suka zo wannan muhalli din wata tsaraba wadda bai kamata ya kasance an tashi an bata a gurin ba. An fahimta? Kamar yadda aka karanta mana yanzu, aure na Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali, to a tarihin ɗan adam ba taɓa yin wani aure wanda yake makamancinsa ba. To.
Kuma sai ya zama mu duba irin yanda girmamawa da kuma mutunta juna yake tsakanin ita Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da kuma mijinta Imam Ali alaihi salam. Saboda haka wannan tamsiliyar da aka yi to tana kunshe da wani sako wanda ya kamata musamman a mu mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ya kasance mun tashi da niyyar ɗabbaka wannan saƙon da muka koya a cikin wannan tamsiliya din. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya raya mu mu ci gaba da amfana da wato irin wato karatuttukan da muke sha a majalisi irin wannan. Ban yi daman ba ni da nufin in ce wani abu ko kis akan wato karatun da aka yi mana a wannan gurin dangane da abin da ya shafi al'amarin auren Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wannan wani abu ne wanda yake sarihan an yi mana bayani kuma kowa ya ji kuma kowa ya fahimta. Kullum abin da nake cewa shine babban riban ma irin wannan zaman idan mun zo, to akalla mu tashi da wani abu wanda zai zama har lahira mun je da wannan abun a matsayin guziri kuma tsaraba na sakamakon zaman da muka zo muka yi a wannan guri da raya wata munasaba mai albarka akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sadaka muna fata Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, sannan kuma wayannan yan uwa da suka tsayu wajen ganin cewa in dai munasaba irin wannan ta zo za a yi iya iya wajen raya ta. Allah ya sani in za mu iya abin da ya fi haka akan raya wannan munasaba, in Allah da zami. Kuma in mun duba za mu ga cewa kullum kullum ta Allah za mu ga abin da muka yi a munasabar ta gabata, to wacce za ta zo ta fi ta kokuwa da kakani insha Allah. Duk wanda ya shaidi wancan munasaba da aka yi ta wancan shekarar, kuma Allah ta'ala ya ba ikon shaidar ta yau ɗin nan, ya san cewa lalle wannan munasaba da aka raya, in ma ka cire wancan abubuwan da muka samu na ribar kafa a cikin wannan taron namu na yau, to lalle babu shakka wannan na yau din ya fi na shekarun da suka gabata. Saka muna godiya ga wannan yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu lafiya, wayanda iyayen su gabata Allah ya ji kansu, masu yau kuma Allah ya kara musu imani da lafiya da kuma cikawa da imani dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ke to Allah ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa tayyibin tahirin.